أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وأصحابه القادات والأخياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لا يحوي زمان ولا مكان، وهو اللطيف الخبير، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، وهو بكل شيء محيط، ليس كمثله شيء، هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. فمن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. فماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان؟ To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa. To shine sa abin da ake so ala kulli halin, wato ya kaga dan adam ya tsaya cikin muhallin kamala. Idan babu kamalan nan, sai ya zan babu shari'a gare shi, kuma sannan babu wato ma'arfa gare shi, kuma babu haƙiƙa gare shi. Saboda duk waɗanda ya zan ana fana'i da su, su ma wato ya ka akan martaba kamala take suke. To wannan aya tana ishara ne zuwa ga kamala. To da kamalan nan kuma ake cimma dukkan makamin da ake so. Ga zahirinka ga abin da kake ciki, ga baɗininka ga abin da kake ciki. To shine nan Allah yake yin ishara, yace yudabbiru Allahu al-amra, wa mana yudabbiru Allahu amra dunya muddat ayyamid dunya. Allah yana shirya to al'amura. To ka diba waɗanda ke tsara waɗannan al'amura, waɗanda ke shirya waɗannan al'amura: Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, Azra'ilu. Aikin nan nasu sai Allah jingina shi ga zati ne don ka san ku kanku duk ayyukan da kuke gudanarwa, wai kamar Allah shi ke gudanar da su, wato ba kowa. Saboda ga waɗannan su ke gudanar da ayyuka, amma kaji shi Allah sai ya ce yudabbirullahu al'amra. To al'amarin da ya ce yana shiryawa fi muddatid duniya, sannan wato fi muddati ayyamid duniya, ma'ana fi duniya amma fi muddati ayyamid duniya. Yana tsara wato lamarin nan fa yanzu qala'a, shi Allah shi ke saukar da duk hukuncin da ke sauka. Wal qadara, shi Allah shi ke saukar da dukkan kaddarori waɗanda ke iyaka gudana ko ala kulli halin. To yana gudanar da su, sai ya ce amma minas sama'i, daga sama yake iyaka wato me yake sauko da su ilal ardi, wato zuwa ga ƙasa. In Allah ya sauko da su, Allah bai gushe ba yana ta saukar da su ala kulli halin, ala kulli halin. Yana saukar da wannan iyaka hukunci da kuma wannan ƙaddarori da yake saukowa kuma daga sama har ya zuwa iyaka ƙasa. Summa yu'idul amra, sannan kuma ya mayar da al'amari, wat tadbira, kuma da tadbirin ne ya mayar da shi ilaihi, zuwa gare shi, shi Allah. Zai mayar da shi wani lokaci zai mayar da wannan abin hinan qida'il amra, lokacin da al'amarin nan duk ya yanke min al'umara ga dukkan sarakuna na duniya. Radda wato iyaka babu wani sarki ko wani shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani mai mulki zai gudanar da duk wani wato ya al'amari. Sannan wal hukuma, yana mayar da hukunci ilaihi a gare shi, wato iyaka hinan qila'il hukami, lokacin yankewa duk wani mai tasarrufi na duniya, alƙalai ne mai komai, sadda wato iyaka babu su. Allah zai mayar da wannan iyaka hukunci zuwa gare shi. To wani lokaci zai mayar da shi? Ya ce fi yawmin kana miqdaruhu alfa sana, a cikin wani yini wanda shi yinin ya zan gwargwadon wannan yinin miqdaru alfa sana, shekara 1000. Wai yinin lahira daban yake da saɓanin yinin duniya. Sai an shekara 1000, shekara 1000 wannan ta nan duniya, to sannan an yi kwana guda na lahira. To amma ka diba wannan zartar da wato iyaka amra min al-umara, zartar da hukum wato min al-hukam bai gushe ba. Shi Allah shi ke saukar da shi wato iyaka daga sama har ya zuwa ƙasa, amma wannan iyaka ba ga Allah ake jingina shi ba. Kaga wannan iyaka mahallin kamala ne. Saboda haka kuma su ɗan adam haka suke gani, ba Allah ke yin ba. To wannan muhallin ne aka aza shari'a. To ko da yake aƙalli suna ganin duk ko menene da gare shi, to amma tun da a galabu sun zama wato iyaka haka suke, sai aka tabbatar da a galabu. Amma baka faɗi, an faɗi aƙallin ba, akwai inda za a faɗi aƙallin. To shine in ji Shehu ke cewa muddatud duniya, to zamanin nan na duniya wanda shi Allah yudabbirul amra fi muddatil duniya, sannan kuma wato iyaka a cikin rayuwar ta duniya. To hiya sab'atu ayyamin, ita duniya kwana 7 ce. Summa ya'ruju, sannan shi Allah yana hauhawar da al'amarin nan, wat tadbiri, da tsare-tsaren nan da komai da komai da yake yi, ilaihi, zuwa ga shi Allah. To zai hawar da shi da ya ce wai ilaihi, ma'ana shi summa yu'idul amra, sannan sai Allah ya mayar da wato amr ɗin nan, sannan wat tadbir, da tadbirin nan ya mayar da shi ilaihi, zuwa gare shi. Amma hinan qida'il amra min al-umara wa hinan qida'il hukm min al-hukam. Zai mayar da shi wani lokaci Allah zai mayar da shi? Zai mayar da shi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sana. To sannan zai mayar da shi a ce iyaka a jingina a ga tasarrufi zahirin wa baɗinan, sai a gane shi iyaka daga Allah ake. Amma wannan tun daga zahiran a garba ba su gani daga gare shi yake, dole a tsaya iyaka cikin kamala. Mimma shi ne ya ce iyaka, amma shekarun nan da aka ce shekara 1000, ya ce iyaka, amma fa abin nan da kuke kidayawa ba wai abin da Allah yake kidaya ba, don Allah shi ba zamani gare shi ne. Ya ce daga abin da kuke kira shi ne shekara 1000, to shi ne kwana ɗaya ɗin. To shi ne wato iyaka sai Shehu zai ƙara hitar da sirrin da ke cikin aya, abin da Allah yake nufi. Inna yawman inda rabbika, sani yinin nan da aka faɗa gun Ubangijinka, to ka alfa sana. Shi wannan yinin tankar shekara 1000 ne mimma daga abin nan ku mutane ta'udduna kuke kidaya, kuke lissafa. Amma kuma wani hukunci ya zo wa fi suratul mi'raji 50,000 sana, an ce shekara 50,000. To ku tsaya ku ji bambancin abin. Idan aka tsaya ranar tashin ƙiyoma, aka tsayar da mu wato iyaka ranar hisabi, to ba a gama hisabi sai an shekara 50,000. Amma kwana na duniya, duk kwanan lahira, duk kwana guda na lahira shekara 1000 ne, amma abin da muke lissawa nan duniya. Wa huwa yawmal qiyama, Shi ne iyaka Shehu ya mayyaze, ya ce to ku sani shekarar nan 50,000 da ake faɗansa, to shi ne ranar tashin ƙiyoma. Za a gane shi shekara 50,000 min shiddati ahwalihi, saboda ƙarfin tsoro na kowa wato ya ka cikin hirgici yake. Bin nisbati ilal kafir, amma wannan tsoron wato ya kama ga mutane ba mutlaqan, ga jinginawa, amma zuwa ga kafiri shi zai gane shi shekara 50,000. Wal munkir, da duk mai inkari shi zai gane shi haka, wal munafiq, da munafikin mutum. Ko cikin halara kake kana mata zagon ƙasa, kana ta komai, ka zama munafiki da shakki da wasu abubuwa, to duk wato ya kai shekara 50,000 za a mai hisabi. Amma waɗannan shekara 50,000 ya zo a cikin wasu littattafai kamar irin Kashful Gumma, maƙamatu maƙamatu daban-daban daban, wato na lahira wato 50,000 ne. Ma'ana 50,000, duk in ka zo ga wannan muƙami za a yi maka bincike. In an kama ka da laihi nan wurin za a ɗaure ka wuta shekara 50,000, saboda Allah ya ce kakkai kai. Kamar yadda alƙali ke yanke hukunci, ka yi laihi kaza, saboda haka dokarka ko ka ba da kuɗi kaza ko kuma ɗaure ka gidan yari kaza. To wannan shine ake sha shekara 50,000 ɗin. Duk in an sami mutum da laihi to sai ya shekara 50,000. To waɗanda ake samu da kammalallen laihi sai kafuri, wanda ake samu da kammalallen laihi sai wato munkiri, wanda ake samu da kammalallen wato ya laihi sai munafiki. To shi da sa aka ce su gare su wannan ranar tashin ƙiyama, wannan yinin na wato ya katsa to shekara 50,000. To an tsaya nan, Ƙur'ani ya tsaya nan, ana iya tsaya nan, amma shekara 50,000 ne da guda bakwai, ma'ana da shekara 7,000. Saboda in ka wuce wannan za a tambaye ka janaba da arwalla, sannan tauhidi. Tauhidi za a fara tambaya, sannan sai janaba, sannan sai birru, sannan sai hamsu salawatu, sannan sai birru, sai dai shika shika musulunci, sai birrul walidain, sai kuma haƙƙin maƙota. Shi ya gama ya kai wato shekara 7,000. To wa ammal mu'min, amma wato aka mumini, mu'minin billah wa mu'minin wato bi rasulillah, dole sai ka kawo rasulillah, domin su manzanni jimlar su gaba ɗaya sun yi ittifaki ga asalin wato shari'a. Shi ne sa in ka ga ka ƙaryata manzon zamaninka, waɗancan annabawan duk da ka gazganta su ma wancan ka ƙaryata su gaba ɗaya. To haka nan kuma al-mu'min wato ya kame wato bi waliyi zamanihi, da mai gazgantawa da waliyin zamaninsa, domin su kuma waliyai abin da yasa in ka ƙaryata guda ka ƙaryata su, su ko waliyai sun yi ittifaki, sun haɗu akan asalul haƙiƙati. Abinda wancan waliyin wato ya kake ganin shi wancan farko da kake gazganta shi, har shi ma wannan wato sun yi ittifaki ga asalin haƙiƙa. In ka ƙaryata na zamanin ka, ka ƙaryata har wancan da ka gazganta da shi. Shi na sa gazganta wancan bai maka amfani in aka je ranar lahira halakata. To haka nan kuma wato ya kada munafukansu. To wannan yini fa yakunu akhaffu alai, yana zama shine mahi sauƙi gare shi. Nan sai ya kawo shi ismu tafalili min salatu makatuba, daga sallah abin wajibtawa, kamar kwatancin sallah asubahin. Shekaran nan 50,000, mumini wanda ya zan ya tara sharuɗa daidai, wato ya ka almisalu wanda ya shige a cikin jirgin sijin wato ya kan shari'atar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya zan wato ya ka ya haya haƙƙin haƙiƙatan wato ya kame halara wadda yake cikinta daga cikin dukkan halarar waliyai. To shi kau zai ga wannan yinin ya yi wato ya ka sallah wadda aka wajabta mai tahi tsawo gare yusalliha da yake sallanta tafi duniya kamar irin sallar asuba. To yawmul qiyama, Shehu ya ce yini na tashin ƙiyoma laysa kama yu'lafu min al-ayyam, bai zan ba kamar yini wanda kuka saba da shi irin na kwanuka na duniya, ba haka yake ba.
Kar ku ga kamar kun saba da kwanuka na duniya, ku zo ku ce za ku ɗauki martabar wannan kwanuka na duniya ku ba iyaka yawmul qiyama, ba haka yake ba. Hazihi al-ayyam, waɗannan kwanuka na lahira, allati na'rifu, waɗannan kwanuka na duniya, allati na'rifuha, wannan da muka zan muna sanin su, muna gane su, mukhalafatun li ayyamil akhirah, mai sabawa ne ga kwanukan lahira. Don akai shekara 2000, to shine aka akai kwana 2 na lahira. To shine ya ƙara rattabawa, ya ce inna yawman, sanadi yini guda na lahira, amma inda rabbika, nan gun ubangijinka, ka alfa sana, matsayi ne tankar shekara 1000 yake. Amma yawmal qiyama fa khamsuna alfa sana, to shi ko yinin na tashin kiyama shi kaga bambanta da waɗancan yinin, to shine shekara 50,000. Yashtagilu bihil insanu, ko yashtagilu wato fihil insanu bi hisabin, ko yushtagalu, ana shagaltuwa, fihi, a cikin shi, bi hisabin, da hisabi, ko yushtagalu bi hisabi haza alkhalqu, ana shagaltuwa da hisabin wannan halitta, fihi, a cikin shi. La yafruguna min al-yawmi, ba a kare masu daga hisabi daga rini guda, illa ba'da 50 alfa sana, sai bayan shekara 50, 50,000. In aka ce ana hudan khalqu, kakka hidda kanka duk mu gaba ɗai. Amma za ka ji wato ya ka kuma wato shau ya koma yana yin hisabi. In kana son wato ka zan wani abu ga Allah, to ka tattake ka zan ɗagare. Wala yafrugu al-yawma, ba a karewa yini guda, minhum, da gare su, illa ba'da 50 alfa sana. Baida annan nas, sai dai mutane, mutafawatuna, sun tsere juna ga wajen wato ya kame bin halara da yadda da halara da fana'i da halara Allah, iyaka sun tsere juna. Wani cikin halar Allah yake, wani ma bai taɓa shiga cikin halar Allah ba. Shi ne ya ce masu wato ya ka tsere juna ne. Minhum, daga cikin mutane, ga wannan hisabin, man yunajja, akwai wanda ake tserar da shi, min hazal mawqif, wanda ko ma matsayin bai gani, ko wurin wato iyaka ba a ko kai shi. To sai wato iyaka shi ya kawo labari, ya ce ai ya zo ga cikin hadisi, inda hadisi yake cewa inna ibadan, haƙiƙan bayu aka zo da shi na kira, don bayun ba a san shi ba, sun tabbata lillahi, ga Allah, su wannan bayun, laisu bi anbiya, su waɗannan wato bayu ba annabawa ne, don annabawa martaba su wato iyaka zahirin take. Wala shuhada, ba ko mata shahidai ba ne, don mata shahidi martaba ta bayyana take. Amma yaghbiduhumul al-anbiya wa shuhada, annabawa da mata shahidai, duk martaba annaba da wato da ta kama da yadda take, da mata shahidai duk su ne gayan martaba lahira. Amma waɗannan mutane annabawa gurin su suke a ce da su ke da wancan martaba, da su ke da wancan mukami. Ya zo wannan hadisi ne muke karanta, kamar an ce to dalilin mi annabawa duk irin mukamin su waɗanda ake gani ga gehen Allah, ba wanda ya cimma annabi ga gehen Allah in dai ta wajen wato kusanci ake. Domin shi annaba ba annabe guda in ka ce yana martabar cikin abararu, wallahi ka yi shirka, kama wato bayan shirka har ka kafurta, dole sai ka tuba. Suna daga cikin muqarrabuna, amma a ce har sun zan akwai waɗanda suka wuce su. Yace limakanatihim min Allah tabaraka wa ta'ala, saboda darajar su waɗannan mutane daga Allah tabaraka wa ta'ala. To martabar kusancin da suka samu ga Allah shine annabawa suke gurin wannan martabar tasu. Martabar da suka samu shine iyaka mata shahidai suke gurin wannan martabar, ina a ce su sun kai ga wannan martabar. To yufraqun nasu, yafza'un nasu, mutane ranar lahira suna firgici, suna razani. Wala yafza'una, amma su waɗannan mutane ba su firgici ba, kawai cikin natsuwa suke, kuma komai suna idraki ne, suna fahimta ta komai. Wa yakhafun nasu, mutane na tsoro hannunsu ga gaba ras ras ras. Wala yakhafuna, amma su waɗannan mutane waɗannan Da wato annabi ya ba da labarin su wasu tsoron komai na lahira. An tattara su, an kama waɗannan mutanen makanunu na tahta zillal arshi, abin ɓoyewa ne ƙarƙashin inuwa al'arshi. An masu muhalli, an ɓoye su, ba wanda ya san wato iyaka inda suke. Tare da haka kuma Allah ya buɗe musu, ya musu kashifi duk abin da ake gudanarwa na ranar lahira, har shekarar nan 50,000 suna kallo ne, abin suna ci. Yawma la zilla illa zilluhu, yinin da ba wata rahama, ba wani jin kai, ba komai ran nan wato iyaka sai na Allah. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba, wato iyaka ran nan abin nan bai tabbata. To ran nan wato suke da wannan martaba. To shi ne sa ake so in kana son ka zan ɗa, to sai ka shirya ka san yadda za ka yi. Amma ka sani ba yadda za a yi Allah to iyaka ka zan ɗa gare shi, ka samu ƙurbu gare shi, tabbas sai in ka bi bayan shi. In zamanin ba annabi kake, wallahi sai ka shige cikin jirgi ne. Don da waliyi da kowane ba annabi yana da jirgi. Jirgin annabi ka haye iyaka shari'a shi daidai ka haye addini ne. To shine kamar ka hau jirgin annabi Nuhu. Kowane waliyi, amma Hamilu Sirru nake magana ne iyaka da nake cewa kowane waliyi yana da jirgi. Ka gazganta shi, kai imani wato iyaka da shi, sannan kai tamassuki ga duk abin da yake nuhi. Sannan wato iyaka ka zo ka shige cikin halarar shi, ka yi duk irin yadda ake buƙata ka kai. To wannan na samun mukamai ne, amma dai ka gazganta shi 100%, ka shiga jirgi ne. Yu'maru bi idkhalihim aljanna, duk sai an gama hisabi, su waɗannan mutanen waɗanda ke can inu ƙarƙashin al'arshi, sai Allah ya umarni da su, ya ce duk waɗannan a wuce da su aljanna, ba su ganin komai. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum.
Amin.
Allah ya sanya mu da ku muna daga cikin waɗannan mutanen. To minhum, daga cikin mutane wanda ranar hisabi za a hisabi, akwai ƙaumun, wasu mutane, kaga ya kawo su na kira ƙaumun, wasu nau'i na mutane, shi ake ce ma tanwini tanwi'i, wasu mutane na daban. Yuhasabuna yasiran, ana musu iyaka bincike wato ɗan kaɗan. Summa yutlaquna, sannan sai a sake su ila janna, zuwa ga iyaka aljanna. Ala kulli halin, wata rana annabi yana faɗin irin haka. Aisha ta ce, "A manzo Allah, ya ka zo ka ce iyaka wato ka faɗi ka ce za a yi wato iyaka za a tsananta hisabi ga mutane, za a tsananta, ka ce kuma duk wanda aka mai hisabi ya halaka. Yanzu ya za ka zo ka ce iyaka hisaban yasira?" Ya ce, "A'a, wancan da nake faɗi arlu ne." Irin wanda mai ashara yake cewa nuditu yawmal arli annaka muflisu. Duk abin da ka aikata zarra zarra za a bi ka iyaka, kuma duk yadda ka cutar da mutum da wajen zargi da wajen alimanci da wajen me da wajen wato iyaka kama haƙƙin shi da komai da komai, zarra zarra za a yi maka hisabi. Duk wanda ka ci amana ta a ɗauko lada shi a biya, a ɗauko lada a ta biyan su, sannan ladar taka ta ƙare, a ɗauko zunubansu a ta yaɓa ma. To shine irin wannan ya ce, to shine abin da nake nufi. Sai a sake su zuwa ga aljanna. Waɗansu mutane haka za a yi musu. To minhum, daga cikinsu su mutanen, man yu'maru bi idkhali janna, akwai wanda za a hore shi daga shigar da shi aljanna fi awwal wahala, farkon lamari. Sai a ce kawai ko da ko hisabin ba a mai, sai a waɗannan ku wuce, ku wuce da su biduni hisabin, ba tare da hisabin ba, hisaban yasira, ba tare da haka. To minhum, akwai daga cikin mutane man yu'maru bihi ila nar, wannan da za a yi umarni da shi zuwa ga wuta shine kahuri da munkiri, wato iyaka da munafuki. Shi ko hisabin ba a mai iyaka, sai a ce a wuce da shi. Kar ku ga wato iyaka matsayin munkiri duk inda ya kai, ko da yana ba duniya ilimi ne, ko da ana zuwa ga duniya, ana zuwa iyaka ana ɗauka wato iyaka me a da yano daban-daban daban, iyaka kai ya ba ku iyaka tsoro. Fi awwal wahala, farkon lamari na ci kai kai kai, a wuce da wannan. Sai su zan mustarahu ne, wanda ake hutawa da shi, in yana ma ga wuri bala'i ake sha, da an wuce da shi iyaka sai mutane su huta. Biduni su'alin, ko tambaya babu. To in ka ji wannan biduni su'alin, shine kahuri, shine munkiri, shine iyaka munafiki.
Don ba abin da za a cinta. To minhum man yastamiru yawman, daga cikin mutanen nan na musulmi akwai wanda da zai dawwama tun daga farkon wato sadda rana ta hudo har ta faɗa. Ka ayyamina, tanka kwanukan mu na nan duniya. Bakin waɗannan kwanukan mu na duniya ana ta mai hisabi har yini guda. Wa minhum, daga cikinsu wanda ake mai hisabi akwai man wannan da yastamiru ila sana, wanda zai doge zai dawwama ana ta mai hisabi har sai an shekara guda ana ta mai bincike. Min sinin, daga wato ya kai shekarun waɗannan na duniya, wani shekara 10, wani shekara 100, amma duk shekarun akwai wanda zai kai shekara 50,000. To wannan binciken da za a iyaka da kahurai da munkirai da wato iyaka da me fusaqul muslimin da munafikai duk suna cikin wannan min. To wa akiruhum, na ƙarshen su wanda ake mai hisabi, man wannan da yamkusu fil mawqif 50,000 sana, wannan da zai zauna a mawqif ana ta mai bincike, ana ta mai bincike, ɗaiɗai takardu kaza kawo kaza kawo kaza. In ba shi duk laihin da aka kama shi sai a ɗaure shi na wurin aka shekara 1000 kuma cikin wuta. To shine har yanzu Allah yake faɗa, ya ce zalika wancan. Kadiba Allah shi ke magana da kanshi, amma wato ya ka in ba don Allah ba ne ya ka da ƙa'idar balaga ne sai a ce ya yi tijiridi. Sai ce wancan da kanshi yake magana, amma wato ya ka sai ka ji kamar yana magana da muhadibi. Alkhaliqu, wanda ya zama mai halitta, kaji kamar ba shi Allah ke magana ba. Al-mudabbiru amrul ka'ina, mai shirya wato ya ka duk al'amari wato ya ka na ka'inatu duk ɗinsu wato ya ka almisali na wajen shine wato ya ka mataimaki da gaske, shine mai jibintar lamarinsu ya ka da gaske duk an wato ya ka ayo shine ya koma da waɗancan waɗanda aka ambato. To alimul gaibi shine masanin gaibi, ma gaba anil khalqi, duk abin da ya fi iyaka gabarin halku shine iyaka masanin wannan abin. Domin halku ko min iliminka, Allah ya kawo ka nan cikin duniya ya sa ka cikin kwalba ya dwaɗe cikin kwalbar. In kana nan zaune baka san abin da ake gidanka ba, balle ka san abin da ake kasuwa, balle ka ce ka san abin da ake yi gobe. To duk waɗannan abin shine da wanda za a yi jibi da wanda za a yi ganta da komai, sai dai in abin ya ɓul ya fito sannan ya ka sani. To Allah shine wato ya kawo masanin duk abin da ya faku akan harku wa shahada, kuma da wa ma halara lahum, da duk abin da yake halarce nan wurin iyaka shine masanin wannan iyaka abin. Duk abin da ke nan halarce kaf da abin da kake ɗauke da komai da komai shine masanin. To wai ishara ne wato iyaka Allah nan yake yi iyaka ga hamilu sirri, shi ɗai ke da wannan wato iyaka sanin. Zaune kake amma yana ganin ka ɗan wuta bai ciya komai. Zaune kuke amma yana ganin ka ɗan aljanna bai ciya komai. Zaune kake yana ganin ka lalle za ka yi ta lahira amma dai sai ka sha wahala. Amma bai me shine wai wato ya kawo wasu shahadatu wato ya kawo shine wai wa ma halar lahu, da abin da yake halarci wato ya kawo shi ɗaya ne me al-azizu al-galibu ala amrihi al-muni wato ya ka ala kulli halin li zatihi, wanda ya zan shine iyaka ne jayayye akan lamarin shi, kowane lamari iyaka al misali ba mai zartuwa sai dai lamarin Allah. Saboda haka in baka zan ka sakan mu Allah lamari ba, wato ka zan gafilu, ka zan shagilu, ka zan wawa, ka zan sakare, ka zan soko wato ya ka misali. Ka sakan mu Allah lamari gaba ɗaya, ka sakan mu iyaka halala lamari gaba ɗaya, ita ɗaya ke ta daga kai makaho da kai bayan wato iyaka kuma wato iyaka kana makaho kana jahili ka zo ka ce za ka tara wa kanka iyaka zaɓi iyaka da halara, har ka zo wato iyaka ka ce wai ka ce kana neman wannan duniyar ƙazantatta wadda har gara mu sai da ita, mai son ta har gara alade iyaka wato da shi, har ka zo ka ce iyaka almisali kana koyi iyaka da ganin wai abin da suka riƙa sun riƙa iyaka ganyen banza da aka sa cikin banki yana ruɗin mutane, har ka zo ka ce iyaka wai za ka koma iyaka gare su in baccin ka koma soko, kai da ka samu garanti, har ka zo ka ce iyaka almisali za ka saki ka koma ruɗin shaidan zai ja ka ka saki garantin wato iyaka har ka koma ga shegantaku.
Har sai ka ɓarko ma kanka hasara. Ar-Rahim, sannan kuma shine mai jin kai ala kulli halin ala ibadihi kaɗinsu, wato iyaka game ga 'yan halar shine iyaka wato mai jin kansu. Ba ubanka ba, ba uwarka ba, wato iyaka da kake cewa iyaka kana. Uwarka son da take ma da nafsu ne, ubanka son da yake ma wannan na nafsu ne. Amma wato iyaka shine mai so ala ibadi ga bayu ne wai aka duk jimlatin iyaka 'yan halarci. Bi ahli da'atihi, wato iyaka ga mazowa wato mai mashi iyaka da'a shine wanda ke iyaka wato jin kansu. Jin kai wato iyaka na haƙiƙa. Min al-abi ahna bal min al-ummi arham. Shi yahi so ka daga ubanka, duk irin son da ubanka yake ma wallahi yayi son ka. Don ubanka son nafsu ne. Bal min al-ummi arhamu, shi an mahi jin kai gare ka daga uwarka. Uwarka jin kan da take ma iyaka na nafsu ne. Tana dibi iyaka ga duniya abin da zaka ci riba, amma in akwai halaka da komai da komai ba ta iya hanawa. To shi ko bai yarda duk abin da wato iyaka zai kawo ma wata matsala can.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
To har yanzu ka diba ka gani wato ya kama hannun kamala wanda yake wato ya ka shi Allah shi ke magana, amma za ka ji shi kamar wato ya ka mukhadibi ke magana shi, kamar ba shi ke magana ba. Ce to wannan waye wane ce allazi shine wannan da ahsana kullu shay'in khalaqahu ala ma yaqtalihi isti'daduhu, akan abin da tattali ne yake bi dan mai wannan abin shine yaqtali yake bi dan mai, shine wannan da ya kyautatar da to ya ka kowane irin nau'in abu min al ashiya khalaqahu, wato ya ka halitta ta. To jinjina wannan ya ka to abu kaji. To abin da wato ya kame ake nihi ya kaga wannan Allah, wato shi dan adam an tahi akan ma yahsunun ga abin da suke kyautatawa. To amma kaga an ɓoye kishiyar tunda ya zo ga zahirin Qur'ani an tahi ga abin da wato iyaka suke aikata. Haka sai da Ali ya ce abin da ake nihi iyaka wannan daga ayan an tahi wato akan wato alama yahsunun, wai annasu su mutane mansubuna abin jinginawa ne alama ya amaluna min af'alil hasana, akan duk abin da suke aikata min af'alil hasana daga ayyuka iyaka masu kyau. To su ana jingina su wato iyaka me idan nan duniya abin da ka lizumta tuba ɗaya ka lizumta za ka ji shi ya kani misali hau mutane wanda ba su san ka ba sai ka ji suna labari kai ai wani ba wanda ya tuba te. Sai ka ga in gudun duniya kake kace kai sai ka ji an ce ai wannan zahidi ne, baka kuma haɗa ma kowa ba. Idan kuma wato ya misali baka yadda da dukkan sababu min al asbabi ba iyaka sai dai halar kawai ka koma ya gare ta a ce kai ai wannan iyaka akwai tawakkali. Za ka ji wato iyaka ana me wato iyaka ana faɗin haka. In kuma wato ka kai ta kaɓa haƙuri za ka ji ana cewa kai wani iyaka akwai haƙuri. To abin da ake nihi da wannan aya, abin da Allah yake karantarwa kowane ɗan adam wato ya kame ana jingina shi akan abin da suke aikata min af'alil hasana. Amma wani ƙabi yana nawa kaga Allah da yake bai faɗa ya ƙabi ƙabi. To haka nan idan wato ya ka ko da wani lokaci in an baka ce kai ai wani duk abin da ka bashi ko kamar azarra ne sai ya gode. Sai ya gode wajen Allah ce kai alhamdulillah allazi razaqana wato ya kamin hazi. Sannan ya ce aka wato jazakallahu khair. Ya gode ma ya gode ma. Sai ka ji ana mutane iyaka suna faɗin haka. In ikhlasi ka kai gaya shi sai ka ji an ce kai wani ai wato ya kashi har aljanna ta tabbata gare shi. Domin shi ikhlasi wa gayatuhu aljanna. Komai ikhlasin ka baka wuce iyaka aljanna. Shi ne wanda kake ji ana magana iyaka taqwa. To abin da ake cewa taqwa na amawa, duk amin da ba haka yayi taqwa ba a ranar lahira dan wuta ne. At-taqwa Ala salasata aujihin. Ko da yake wannan kamar wato iyaka al misali iltifati ne, wannan iyaka ya ɗan yito. To al ittiqa'u an jami'il maharimi bi awamirillah, to wannan iyaka shine taqawa duk na amawa. Al ittiqa'u anil maharimi, duk abin da aka haramta kowane iri ne ka kiyaye shi, amma bi awamirillah. Ai Allah ya ce iyaka ba zargi wala yaghtab ba'dukum ba'dan. To ka kiyaye wannan zargin amma bi awamirillah akan ka hau wannan aya. To shine ake ce mata taqawa gare ka kai ami. Amma kana cikin zargin wani sai ka ga wato ya kashi tahi sai ka bari. To ka kiyaye iyaka zargin. Amma don Allah ba mushriki. To kai mushriki ne. Ko ka hi wato ya ka gano botar galma tan ƙwarewa wajen sallah. Ko sai ka ga wannan zaka zargi mutum, sai ka ga wannan ka aminin shi wane, wallahi in ka zarge shi ya ji. Ka fara abin nan sai wuf ka bari. To ka kiyaye saɓon Allah amma ba da umarnin Allah ba. Munafiki mushriki. To haka za ka kama bi, haka za ka bi. Allah na cewa aqimus sala, tsaye da sallah, to iyaka ku zo da ita lokacinta na farko, bi arkaniha wa wajibatiha wa hurulatiha wa arkaniha wa masnunatiha wa adabiha. Ka zo wato iyaka da su kuma farkon lokaci. Amma wato kana sallah riƙon kashi ran nan, wato sai ga jama'a, kuna tare da jama'a waɗanda ba su bari farkon lokaci suke, sai ka kama sallah da su, ko yi tafiya wata guda ɗaya, wato duk farkon lokaci kuke sallah. Ka dai kiyaye wato iyaka ka tsaye da sallah iyaka a cikin farkon lokacin ta iyaka don jama'a, ba don wato iyaka saboda Allah ba. Nan ba abin da kake sai shirka. To wannan duk amawa ne, kowane wato iyaka amuru da nahayu ya kiyaye shi, amma wato iyaka bi awamirillah. To wannan shi ake ce ma attaqwa. To abin da sai iyaka muka kawo wannan, an yadda da wata shirka. Shirkar da aka yadda domin ya za a yi a ittiqa'ud dunya wa shahawatiha bi talabil akhirah wa darajatiha. Ka kiyaye wato biɗar duniya kaf ɗinta, wa shahawatiha da sha'awar duniya, amma wato iyaka bil akhirah, wai bi talabil akhirah wa shahawatiha. To ai kaga wannan shirka ce. Amma in aka dibo wato iyaka al misali, don duk irin irshadin da kake kar a ga ka zo ka hice Qur'ani da hadisi. Domin hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabin. Duk wanda ke biɗa aljanna mushriki ne. Don Allah cewa ya lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. To ma fis samawati, aljanna wato iyaka sama bakwai take, wuta ƙasa take. To tunda wato duk waɗannan halitta ce ta Allah, za ka zo wato iyaka ruƙa ka sa abu ga woshi kake biɗa ba biɗa Allah ba, don kana mushriki. To amma in aka dibi wancan hadisi da yake cewa lallai hasanatul abrar, to abraru kenan saboda sun kakkaɓe duniya kaf, sun koma iyaka suna biɗan lahira. Kaga sun kiyaye biɗan duniya amma wato da biɗan lahira. To sayyi'atul muqarrabin, su ko muqarrabin in suka tsaya haka, wallahi su an mushrikai, kun ba su tare da halara. In suka je ranar lahira, ko inda halara take ba su gani. Me suka yi halara? Ka zo kana cikin halara, kai da zaka zo kai fana'i iyaka almisali ka mutu cikin halara, kana zuwa iyaka kana shegantaka, kana bi aljannan mi aljannan banza, kana gudun wuta iyaka don kana so ko sakarai. To saboda haka iyaka mushriki kake. To ya za ka yi ka kiyaye iyaka ita ala? To ittiqa uswa billahi, kiyaye komi, amma wato iyaka billahi bi dalabillahi bi dalabil harati, ka kiyaye komi iyaka wato da haka. To kaga haka za ka tafi, haka za ka tafi sai ka kai ƙarshe. Wannan shine mi. To abin da yasa aka ɗan kawo wannan don bayanin da ya kawo ita ayar da ta kawo iyaka dogo. To duk wannan iyaka shine allazi ahsana kulli shay'in khalaqahu. Shi ke wannan iyaka bayanin. Idan wato Allah ya sama zuba lamari iyaka ga Allah, to haka iyaka za ka ji mutane na faɗi. In kana da tasalimi iyaka ga, za ka ji mutane iyaka wato suna faɗin haka. In ka yadda wato iyaka bi hukumillah, bi hukumil halal, komi ba ka hita, wato iyaka mi tajalli baka taɓa hitar da shi ba, ka ce wannan ba daga Allah yake ba, sai ka ji an ce iyaka kai wannan iyaka al misali, sai ka ji wato an ce iyaka lalle wato iyaka al misali ya saka In swata kake sai ka ji an ce ɓarawo. Domin nan da ya ce ahsana kulli shay'in khalqahu, bai ce ya kuma alal misalu, sai ya ce haka nan ya tsaya nan, bai ce wa qabiha huwa, to wai yana nan. Duk abin da kake, in zina kake sai ka ji an ce kana faɗi, in gulma gare ka sai ka ji ana faɗi, in mene, duk abin da kake. Wannan ijazi ne, bai abin nan, sai dai wal isharatu takfil aqil. Wa ba'da khalqal insan, sannan bayan wannan, wai ana magana ne wannan tun cikin wato iyaka azaliya. Wannan magana tun cikin azaliya ake abin nan, sai dai wato daga bakin annabi aka kama hitar da waɗannan abu. Ya fara halittar ɗan adam Adamu, annabi Adamu, min ɗinin, amman daga laka ya fara abin, daga ƙasa busassa, sannan kuma aka jiƙa ta. Summa ja'ala nasalahu, sannan kuma bayan ya halicci shi annabi Adamu ɗin, sai ya sanya ɗiyan shi annabi Adamu min sulalatin, daga mani, wai min alƙatin, daga muciciku. Sai ya sanya wato ya kami, amma nan sai ya kawo na'atin shi ya ce amma min ma'in. Kar ka zo a ce ya kama mucicikun wannan malliya wadda take cikin ruwa, amma wato ya ka na ruwa ne. Don haka za ka ga mani ya tafi wato ya ka ya yi sililli kamar yadda ka san wannan iyaka abin ta ruwa. Mahinin ruwa wanda ya zan haƙirin walakantacce da ifin mai rauni. Sai gashi ya fasara shi ya ce huwa an nuɗufata almani, shine ɗugon mani. To shi ɗugon mani ne zaka ga yayi ja, wato yayi haka kamar kwatancin wannan iyaka ya abin. Summa sawwahu. To lamirin nan yana iya koma ma annabi Adamu, yana iya koma ma ɗan annabi Adamu. Wai halqu Adamu, kaga iyaka inda shi mai shirfi ne. Sannan sai ya daidaita halitta annabi Adamu. Ko daga ɗan nan da ya taso da ya ce min sulalatin min ma'in mahinin summa sawwahu, sai ya daidaita shi bit takmili a'la'ihi, da cika gabbai ne wato iyaka almisali, wa taswiru suratihi, da surantar da wato iyaka sura tai. Ala ma yanbaghi, akan irin duk abin da ya kamata, in ya yi shi gurgu, in ya yi shi makaho, in ya yi shi mai cikakken halitta, in ya yi shi kaf ɗin shi, in ya yi shi mumini, in ya yi shi munafiki, in ya yi shi munkiri, in ya yi shi kaf, duk wato ya kai shi. To bayan ya gama wannan, wa nafakha fihi min ruhihi, sai Allah ya busa daga cikin ɗan adam, in an ce an ɗan adam ko annabi Adamu, amma daga cikin ruhi ne. To wannan jingina abin akai daga Allah shine iyaka wato martabar ɗan adam. Shine sa ɗan adam ya tsere mala'iku da daraja. Min ruhi, daga ruhin Allah. To jingina wannan iyaka da yadda ake cewa Baitullahi, Allah na ɗaki. To don da ya ɗaukaka ɗakin. Kamar a ce aka kai ni fa bawan sarkin musulmi ne. Kaga sa tashrifi wato ya kawo wannan ilafatu tashrifi ce. Ja'alahu, Allah ya sanya shi hayyan mai rai, hisasan mai motsi, ba'da an kana jamadan, bayan zan sandararre ko dai annabi ko Adam ko ɗan shi. To Allah har yanzu yana mana ƙware, yana cewa mu sani waja'ala lakumu as-sam'a. Ku ɗiyan na annabi Adam, kaga dai ya kowa gare shi, lakum yana nufin iyaka zuriyatu as-sam'a. Sai ya kawo ya sanya kunnuwa gare mu da ji da komi, wato iyaka litasma'u, don ku ji ayatihi at-tanziliya, don ku ji ayoyin shi waɗannan at-tanziliya abin saukarwa, domin wato ayoyin shi na takwiniya ba ku jin su, amma ayoyin shi wannan iyaka at-tanziliya wadda aka saukar, wato iyaka da ita al-maqru'a, wadda ta za abin karanta, don ku ji wannan abin kawai, domin gaban nan da ya ba ku, don wato iyaka ku azza kowace gaba a to lima khuliqa laha, duk abin da aka halicce ta. Domin wato akwai ƙahariya, akwai luɗufiya. Kowane ɗan adam Allah ya sanya mai luɗufiya, akwai ƙahariya. In mai littafi bai kawo ba, insha Allah iyaka za a zo wato iyaka shi. Ita aya annaɗiqati bil ba's wat tauhidi, wato iyaka sannan wato wa bi shara'ihi. Aya ta Qur'ani mai huruci da tashin duniya. Lalle za a yi tashin duniya. Wa bit tauhidi, mai huruci da tauhidi, domin Allah ba wani abin da yake dibi gare ka ba, kamalar tauhidi yake so gare ka.
Duk waɗancan iyaka ibada ta gabbai an samu naƙasi, shi wannan mai sauƙi ne. Masalan, amma wato iyaka kun ba abin da ke da sauƙi, tunda ba mu samu wato iyaka shugabannin addini ba, wato sun yi watsi da ibada. Wal absara, wai waja'ala lakum wal absara, kuma ya sanya ganne lakum gare ku, ba don komai ba ne, litubsiru ko litanzuru, don ku yi dibi ayatihi at-takwiniya, ayoyin shi wato iyaka na kaunu. Ya zan kana da'irar af'alu, sai ka zo ka dibi, ka je cikin daji ka ga wani irin dutse yadda Allah ya yi halitta, kuma ka dibi yadda ya sa didisin ƙasa, ya sa rafta ƙasa, a ce tun daga nan inda rana take hudowa, ka ga wato macizai, ka ga nau'in halitta daban-daban, ga duk komi. To don wannan abin ya gani wato iyaka, don wato iyaka litastadillu biha, don ku shiryatu wato iyaka biha ila ma'arifatihi, don ku wato iyaka ku shiryatu da waɗannan zuwa ku gane shi. Don haka ba, to abin da ake ce ma luɗufu, sai ka gudanar da idanunka don abin da Allah ya halicci idanun naka don wani abin. Kakka kurkura ka gudanar da su wato iyaka ga kallon mata, to shine ƙahariya ta Allah. In ka gudanar da su wajen wato iyaka sabon Allah, to ka faɗa cikin ƙaharu. Wal af'ida, kuma Allah shine ya sanya muku wato zukata, litaqilu biha, don ku hankaltu wato iyaka bi ayatihi da ayoyinsu, wa tastadillu biha, don ku shiryatu biha da su waɗannan zukatan nasu, ila wato iyaka haƙiƙatul haƙa'iƙi, domin wato iyaka ruska haƙiƙatul haƙa'iƙi da zuciya ake yin sa. Allah ce duk wannan ni'imomi da muka yi muku ƙalilan ƴan cirit, ƙwarai ya kawo mu ƙalilan ne iyaka take yi, tashkurun, kuke godewa. Shukuru, duk ni'imar da Allah ya yi maka in ka bar shukuru, to ka ko ka karya wannan mai sirrin wannan ibadar. Ba ta ƙaruwa, kuma ka kama ci baya kenan, har ka haɗu daga Allah. Shi ne sa kake ji Allah na cewa, "La in shakartum la azidannakum." Shi ne iyaka al misali muka cewa wallahi mu taka tsantsan, kan mu sake wannan mayaudariya shaiɗaniya duniya ta kwashe mu. Mu da Allah ya zaɓe mu, ya ba mu wato iyaka ƙarni na biyar, ya ba mu iyaka halara ba wadda ta kai ta. Kan mu sake iyaka mu bi waɗannan shaiɗanci, ka ce kaka mun tarbiyyantar da ɗiyanmu ga boko, bokon banza da wohi. Ka tsaya ka tarbiyyantar da su wato iyaka ga me? Mu tarbiyyantar da duk yaran mu kaf da duk yaran da ke tasowa akan wato iyaka saman halara. Kan mu koma kamar yara. Yaro in ya ɗauko tsakiya gwal ta biliyan 1 gashi, sai ka gane suka ce, "Kai, kamun gani." Ko da ya zo ka ce, "Kai, gani, ya, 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 sai jefa. Sai ka ɗauko gaɓar rake ka bashi, sai ka kama gudu. To, zaka zo wato iyaka al misalin mu da muka riƙi dahiri, mu kanmu mu zo mu yi mata riƙon sakai na kashi. Mu zo mu tarbiyyantar da ɗiyanmu wai iyaka ga boko don saunanci, don sakarci. Mu shigar da su wato iyaka ga wato iyaka halartu su tashi ciki. Kai soko don kana sakare har ka zo ka ce iyaka ka ga inda zaka samu abinci ga ta hanya kaza, a soko wato iyaka halara wai ba a samun abinci. Da yake kai ke tsara ma kanka, da yake ka zama kawo, da yake ka zama wato iyaka mushriki. Wato iyaka har ka zo ka ce kana tsara ma kanka iyaka abu. Nace kaɗan kuke guda. To godewan mu, mu zo wato iyaka har sai mu ce iyaka cikin halara mautul haƙiƙi. Ka kashe ɗiyanka da matanka da komai duka ka nuna musu iyaka komai. To shine godiyar. Amma ga ta ka samu wato iyaka ka zo ka ce ka ɗauki ɗiyanka wata hanya can, to baka gode ba. Inna Allah, dahir Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. To shine waɗannan ayoyin da muka abin nan ga shine na zaka ji to shehu zai fassara su. Aujadal wujuda, ya samar da duk wujudu gaba ɗaya kaf awalimu 19,000. Amma bi nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samar da kowane irin halitta kaf ɗinta.